Na wannan yana neman ƙarin bayani ne daga ce malam wani ne ya ba da fatawa wani malami, wai za a iya yin auren, ya ce mu'aqqat, ina zama yana nufin mut'a, saboda suna zaune, mutane suna zaune a Turai, kuma mutane wai don kar su faɗa cikin zina. Su ce malam, hankalinmu ya tashi akan wannan.
To me zai ɗaga muku hankali? Me zai ɗaga maka hankali? Wanda da ya ba da fatawan duk duniya ana ƙalubalantarsa. Kowa yana ƙalubalantarsa. Saboda haka wannan ba malami ne mai fatawa ba. Abin da ya karanta daban, ba shari'a ya karanta ba. Sun yanzu yana maganar shari'a sai ya dinga kwaɓa da shirme. Abubuwan da shi kansa yake faɗan ma bai da tabbas a kansa. Kame kame ne kawai. Saboda haka ba za ka je ka halatta mutane zina ka zo kana magana. Auren mutuwa haramun ne, musulunci ya haramta shi. Shine kai aure zuwa wani lokaci. Kwana 5 ko kwana 1 ko shekara ma haramun ne. Da nassin hadisin manzon sallallahu sai na yana cewa abin nan manzon sallallahu yana cewa kuntu azintu lakum bistimta'i minan nisa'i fa inna Allah harrama zalika ila yawmil qiyamah. Da na ba ku izini ku yi mutuwa, Allah ya haramta mutuwa har duniya ta tashi. Saboda haka aka haramta ta, sai shi ne suke har yanzu. To sai wasu ne suka tambaye shi, wasu na zaune a Turai sun yi nesa da iyalansu, za su iya ɗin aure na ɗan lokaci. Shikenan sai ya ce musu ya halatta. Sai su yi aure na kwana 5 ko kwana 6 ko mene. To sai yake son kuma ya ƙoƙarin ya bambance shi da mutuwa, amma ya kasa bambance abu. Me bambancinsa da mutuwa? Sawa'un an masa ajali ko ba a masa ba. Idan an masa ajali aka ce kwana kaza, ya zama mutuwa. In kuma shi ya aure da niyansa kwana kaza ne zai sake matan, sunansa ha'inci. Matan da ka auren, a ita ba da wannan niyan ta aure ka ba, akan ku zauna ne na har abada. Sai ka ɓoye mata, ka ha'ince ta, ka je a sai kai dama kana son kawai ka ɗan ji daɗi da ita ne ka sallame ta, ka ɓata mata rayuwa, ka ɓata mata lokaci. In kuma ka ce a'a ka shirya da ita zuwa lokaci kaza dan sake ki da yardanta, ya zama auren mutuwa, haramun ne. Saboda haka duk yanda aka yi wannan ba aure ne na halal ba. Idan mutum ya maka fatawa ya ce yana zuwa Turai, yana ganin tsiraici, yana barin iyalinsa a nan, yanzu ya zai? Sai ka ce ya ɗauki iyalinsa ya tafi da ita. In kuma ya ce haƙuri ba, to ya bar Turai ɗin ya dawo Najeriya, zai kuɓuta da addininsa. Ba dole sai ya zauna a can ba. Ai addinin ka shine gaba ko? Shine komai, amma ba ka buɗe wa mutane wata ƙofa ka ce wai ya kan su yi zina, gara su yi wannan auren wanda me bambanci. Kuma shine taɓa cewa wai mace in ta rasa abin da za ta ci, ta rasa abinci, za ta iya yin zina ta karɓi kuɗin ta sai abinci. Kaga wannan duk buɗe ƙofofi ne na ɓarna. To duk wani wanda ya kamata su gane a ina ake karɓan fatawa. A ina za ka karɓi fatawa? Inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Ilimin addini ne, ka duba ya kamata ka karɓi addinin ka wurinsa. Wanda shi akan kansa ma duk abin da yake faɗa ma kusan shakka ne yake. Da zaran yanda ya koro zai ɗauko magana sai ya dire baka san ina ya dosa ba, shi kansa ma bai san wani sako yake son ya isa. Kuma shi ne za a zo ana karɓan addini a wurin saboda social media ta buwaye ko ina ita yawo da abu. To wani tashi hankali za ka shiga, me ne tashi hankali a ciki? Ka je ka tambayi malamai na addini wanda za su ɗora ka akan tsoron Allah da fita daga shakka da ilimi na haƙiƙa wanda malamai suka tattauna shi a cikin littattafan shari'a kuma aka fahimce shi, ba mai yi wa karatun shari'a karatun jarida ba. Dama larabci ya karanta da falsafa. Zai ce zai zama malamin addini, ta yaya zai zama malamin addini? Malamai sun koya maka ne ilimi, dole sai malamai sun koya maka. Sai sun tarbiyyantar da kai a kansa kafin ka iya fahimtar sa, Allah ya maka buɗin da za ka fahimta. Amma yana kawai duk wanda ya ɗan iya larabci zai ilimin shari'a hawan ƙawara, ai da ilimi ya zama mai sauƙi, da zai zama bai da wahala. Allah ya sauke.
Malam, ci gaba ne da tambayar sa ne, amma kusan amsan ya fita, amma shi ya ce wai an yi ta masa wannan tambayan Kan fatawan da ya bayar ɗin, in zai zama uzuri wanda suke tafiya su je su yi auren mutu'a, to ya kamata su matan su ma su yi mutu'a kenan a gida, su ma yake an bar su.
To, wannan ai da ya ba da wannan fatawan ne sai wata mata kuma ta fito, ta ce tun da su ma mazan in sun je Turai an ba su dama su ɗan yi aure na ɗan lokaci, to matan da suka bari a gidan ma, su ma ya kamata a ba su fatawa in mazajen su sun tafi Turai su ma su ci aure na ɗan lokaci kafin mazajen su su dawo. Sai su sallami mazan. Kaga abin da abin zai haifar kenan. Kaga daga nan za a gane akwai shirme da rashin tunani a cikin wannan fatawa. Kaga an buɗe ƙofar ɓarna kenan. Allah ya sauke.